Barkanmu da sake ganawa a cikin shirin da Tabarau Furin Jakada na wannan rana. Za ku ji cewa Yusuf Umar Zango, tsohon kakakin majalisa karamar hukumar Rimin Gado, kuma jigo a jam'iyyar NNPP a karamar hukumar, yanzu ya jijjige mata jigo ya janye jikinsa, inda har ma ya ce a yanzu ya yi ɗamara da sulken yaƙi da yardar Allah waccan jam'iyya sai sun kada ita. Mai girma Sanata Barau shine gwamna da yardar Allah, suna kira kuma zai amsa, domin dai a irin wannan lokaci da ake fama rana zafi inuwa ƙuna shi ake da buƙata.
Barau shine gwamnan mu a shekara ta 2027.
Da ka amince.
Sosai ma kuwa.
To ga jam'iyyar da ka baro, ya kenan yanzu?
Ina cikin wanda za ka da ita. Kuma na ma faɗa, na ce duk abin da na yi na aikin alkhairi na gwagwarmaya na kawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a iya mataki na iya da capacity na na Zango da Rimin Gado, to wallahi zan nan kashi kuma za mu kada shi Allah ya in Allah ya da sun ma faɗi sun gama.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Yardajen Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane.
PSP Sanata Barau Maliya.
Mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
Yardajen Sanata Barau.
Wato har zuwa yanzu dai jirgin agaji da ceto na mai girma Sanata Barau yana ci gaba da aiki na jigilar karɓar 'yan jam'iyyu daga sassa daban-daban a jihar Kano, inda yake dawo da su jam'iyyar APC a irin wannan lokaci. Wanda yanzu haka Yusuf Umar, tsohon kakakin majalisa karamar hukumar Rimin Gado kuma jigo jagora a cikin jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Rimin Gado, yanzu dai haka ya arce ya barta ya koma jam'iyyar APC. A ganawar mu da shi ya ce hakika jam'iyyar NNPP ba wajen zama ba ce, domin dai ko kaɗan bata san darajar nata ba, da aka yi bata ya bar tutar ta ya sauka a cikin jam'iyyar APC, inda yake bamu labarin mutunci da karamci wanda mai girma Sanata Barau ya gwada masa a birnin tarayya Abuja. Ko da yake dai ya fara da bayanin dalilin da yasa ya bar jam'iyyar Kwankwasiya.
Na farko, ita jam'iyyar da muka kafa da kanmu, misali da muna PDP, shi jagoran tafiyar Kwankwaso a wannan lokaci ya kai mu cikin wannan jam'iyya ta wannan NNPP. A taƙaice ma ita jam'iyyar NNPP kusan ni na kafa shugabancin na mazaɓar Zango. Kuma ta wannan tafiya muka zo muka ba da gudunmawa, duk abin da za mu yi mun dan mu ga cewa mun samu gwamnati, kuma Allah ya ba da gwamnatin. To amma abin takaici, da aka samu gwamnatin sai aka juyo kanmu, duk ire-iren mu da muka ba da gudunmawa sai ya kasance ba mu da kima, ba mu da mutunci, hasali ma ba a san me muka yi ba, ba a acknowledging din abubuwan da muka yi. To kaga shi kuma duk mutum abin da ya fara masa na farko shine ka tabbatar da mutuncinsa. To gaskiya wannan ce ta sa da muka cewa ba mutunci ba kima, mun yi duk abin da za mu yi na haƙuri, kuma mun ce nuni cewa ya kamata a gyara, ya kamata a gyara, aka ƙi. To hakan ne yasa sai musu to bari mu haɗa kayan mu mu shiga cikin jam'iyyar APC gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya.
Ka je kun gana da mai girma Sanata Barau, idan ka kalli gidan da ka baro da tsarin gidansa, me za ka gaya mana bambance-bambancen da ke ƙasa?
To daman ba mu san musamman ni tun kafin je kusa na san akwai, tun ma kafin in je. Abin da sana ce kuwa akwai mutum ne da yake ta ƙoƙari, yake ta ayyuka na alkhairi a lunguna da sako na Kano ta Arewa. Sai akwai hanyoyi da gadoji waɗanda idan kafin shi mai girma DSP ya zo ya yi su ne, in aka ce akwai wani sanata da zai iya zuwa ya wannan aiki, za mu ce a'a, sai ma mu ce ƙarya ne. To amma ga sun kwalta za ka gani, gada wacce ta gagari kundila ya zo ya yi ta, ayyukan 'yan makaranta, ayyuka na tattalin arziki, misali wani abu da ba a taɓa ba ya zo waɗannan lebobi na Kano ta Arewa aka ƙirƙiri wani abu, ya zo ya ba su motoci. To kuma da aka tashi ba da motocin nan, akwai mutane waɗanda suke ba ma 'ya'yan jam'iyyarsa ba ne na APC, na Kwankwasiyan ne ya haɗa ba su. To gaskiya wannan aikace aikacen alkhairin tun kafin mu je gunsa su muka gani, muka to inda za mu tafi ba inda za mu je sai gunsa. Kuma da muka je aka tarbe mu an yi biyu, aka mutunta mu, aka yi wasa, aka yi dariya, kuma aka tabbatar cewa za a riƙe amanar wannan shi.
Menene za ka gaya wa al'ummar jihar Kano wanda ya burge ka, ka ji daɗi a ranka, kake fatan da duk kowane ɗan siyasa zai kasance irinsa da an zauna lafiya?
To abu biyu ne gaskiya. A matsayin mutum da yake mai girma kamar DSP, mutum na huɗu ko na biyar a Najeriya, kaga ya karɓe ka hannu biyu da fara'a da jin daɗi. To gaskiya wani abin ya burge ni, ba girman kai ba wani abun. Na biyu kuma kalmarsa ta farko ita ce mu zo don Allah da ire-ire na duk inda suke da na sani, mu zo a haɗa hannu domin a siyar da Kano ta Arewa da ma jihar Kano baki.
Gashi al'ummar jihar Kano suna ta kiraye kiraye mai girma Sanata Barau ya daure amsa kira fito takarar gwamna. Kasancewa ka shigo wannan jam'iyya, kana da irin wannan ra'ayi koko?
Kuma akwai wani ke son gwamna bayan shi, to wannan wani abu ne ba mamaki mutum ko don a san shi ko kuma don wasu abu. Amma dai bari in gaya ma al'ummar jihar Kano, ba wai mutanen da suke APC kaɗai ba, a'a, wannan ma suke ragowar jam'iyyu, wallahi sun yi da cewa in dai ma Barau bai fito na takara ba, to magana ta gaskiya akwai matsala. An ko har aka ce yana takara.
Ni na tabbatar ba 'ya'yan da ya ce a tsare ba, a sauƙi jam'iyyu da dama da za su zaɓe shi insha Allah.
Amma ai ana kallon kamar jiha ta masa girma, dan ya riƙe Kano ta Arewa zai iya.
Ikon Allah fa aka ce da kai. Mutane nawa ne suka zo suka gona ba su kai ma Barau ba, ba su kai shi ba ko alama. Mutumin nan fa ya ɗan majalisar tarayya a 1999, kuma a lokacin ma shine shugaban kwamitin ƙasa. Ya tafi ya sanata, ya kuma sanata, yanzu a wannan karin yazo yana mataimakin shugaban majalisar dattawa. Sannan in ka da kasa magana kake ta al'umma, ai tasirin al'umma na ayyukan alkhairin ma da yake kai ya isa, domin shi Allah in kai abin alkhairi ɗaya goma zai ma. To muna da kyakkyawan zaton Barau shine gwamnan mu a shekara ta 2027.
Yanzu ka yadda ka amince?
Sosai ma kuwa.
To ga jam'iyyar da ka baro, ya kenan yanzu?
Ina cikin wanda za a kada ita, domin duk mai hankali in ya ji wannan fira, in kuma ya san da kamar zaɓar da nake da farko irin wannan da ake haɗawa, wancan ya kada jam'iyyar a akwatu, wancan a akwatu, wancan a akwatu, sai a zo a kada ita a mazaɓa, sai a tafi lokal gama a kada ita. Mun shirya tsaf, kuma na ma faɗa na ce duk abin da na yi na aikin alkhairi na gwagwarmaya na kawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a iya mataki na, iya da capacity na na zango da Rimin Gado, to wallahi zan nan kashi kuma za mu kada shi Allah ya yarda.
Sai sun faɗi.
In Allah ya yarda sun ma faɗi sun yawa.
Kamar kullum, Honorable.